Karan farko a sama da shekara 30. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce yana ƙoƙarin ganin ya samar da 'yar sa'ida a tsakanin ƙasashen biyu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban na Amurka Donald Trump dai ya ce ya yi sha fama wajen ganin cewar an samu ganawa tsakanin Isra'ila da Lebanon. An shafe shekaru masu yawa da shugabannin ƙasashen biyun suka gana, na ƙarshe da aka yi shine shekaru 34 da suka gabata. Hakan dai na zuwa ne bayan da Lebanon da Isra'ila suka gudanar da tattaunawarsu ta farko ta fuskar diflomasiya a farkon makon nan, wata haɗuwa da aka yi da zummar ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. A wani labarin kuma, shugaban majalisar Iran ta amince da yarjejeniyar zaman lafiya ya ƙunshi har da Lebanon, ya ce cikamakin yarjejeniyar shine a sanya Lebanon a cikin yarjejeniyar tsagaita wutar kan 'yan gwagwarmaya Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran da ke zaune a Lebanon. Haka kuma ya ce Iran da kungiyoyi da ke goyon bayan Iran a yaƙin, ciki har da Hezbollah da Hamas da mayaƙan Houthi da ke Yemen da mayaƙan Shi'a da ke Iraq, abu guda ne a yarjejeniyar da kuma yaƙi da ake da Iran da Isra'ila da Amurka. Ya ce tilas ne Amurka ita ma ta janye goyon bayanta daga kuskuren da Iran ta yi tun farko. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce kasarsa a shirye take da yadda abubuwa za su kasance a dukkan wani abu da ke da alaka da yaƙin Iran da Lebanon. A wani jawabi da Netanyahu ya gabatar a wani faifan bidiyo, ya ce Isra'ila na kan mataki na kawar da ɗaya daga cikin wuraren da Hezbollah take da ƙarfi a Baitul Jabal da ke kudancin Lebanon. Haka kuma ya tabbatar da cewa ya umarci rundunar tsaron Isra'ila ta IDF da su ci gaba da tabbatar da tsaro a yankin tare da faɗaɗawa zuwa gabashi.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki ta yi martani ga caccakar gwamnatin Bola Tinubu da jigajigan jam'iyyar hamayya ta ADC suka yi a babban taron da suka yi shekaran jiya Talata. Sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa dai kuma tsohon gwamnan Osun, Rauf Aregbesola, a jawabin da ya gabatar ya ce gwamnatin Bola Tinubu ta yaudari 'yan Najeriya bisa alƙawuran da ta ɗauka kuma ta kasa cika su. Sai dai ga abin da Bala Ibrahim, mataimakin daraktan wato watsa labarai na jam'iyyar APC, ke cewa hirarsa da Zubairu Ahmad.
Na daidai, a tsohon gwamna, tsohon minista Rauf Aregbesola mutum ne mai kima, mutum ne mai daraja, ɗan siyasa ne mai martaba. Ina ganin kila kakkausar suka da yawa jam'iyyar APC ko kuma alkawuran da aka yi rashin fahimta ne ga yadda tsari na siyasa yake. Wato shi alkawari kaya ne. Duk lokacin da ka ɗauka, duk wanda ya ɗauki alkawari, idan dai ya san abin da yake yi, to yana ƙoƙari ya sauke, musamman ma alkawari na siyasa wanda yake kana neman goyon bayan jama'a. Babu yadda za a yi jam'iyya irin ta APC wacce take da ƙarfin jama'a ta hau mulki za ta yi wani abu da gangan da ganganci domin ta damfare su, ta ci amanarsu.
Wasu za su ce gwamnatin nan taku a kowane lokaci tana bayanai ne kawai na baki, kamar yadda ita jam'iyyar ADC ta yi zargi.
Ya kasance akwai wasu alƙawura da aka ɗauka wanda ake ganin kamar an yi su a karkace ko ba kamar yadda ake zaton za a yi su ba. To wannan ba wai da gangan aka yi su ba. Sha'ani ne na cewa kana iya ƙoƙarinka, kuma wani lokaci wasu abubuwan suna iya zuwa akasin yadda ka hanga, amma ba wai a ce an yi da niyyar a yaudari jama'a ko a damfare su ba.
Rauf Aregbesola na cewa gwamnatin nan taku ta yi wasu abubuwan da ba yadda za a yi ta kare kanta, musamman kamar yadda ya ce sun sha babban da abubuwan da ya aikata lokacin da ke.
Duniya, shugaba Trump da Amurka ya nuna.